Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 24. Yau Abba ya dawo. Takanas ya kira Ƙayyisa wai ta zo ta karɓi tsaraba, ya miƙa mata wata babbar leda, Ƙayyisa ta tsuguna ta yi masa godiya. Na Sabira fa, ita kaɗai za a ba wa tsarabar? Halima, ki daina magana irin wannan. Ya ba zan yi magana ba, ka dawo ka kira ta ita kaɗai ka ba ta tsaraba. Wani babin ƙiyayyar kake son buɗewa kenan? Abba ya miƙe yana kunce agogonsa, bai tanka mata ba. Shi bai ga abin tada jijiyar wuya a nan ba, so yake Ƙayyisa ta sake da su. Kayan da ya siyo ya ba wa Hajiyar, ya sani ba lallai ta cire ta ba wa Ƙayyisa ba, shi yasa tun daga can ya yi mata tsarabar ta daban. Hajiya ta jawo ledar da ya tura gabanta, tana son ganin meye ya kawo musu. Ƙayyisa na shiga ɗaki ta buɗe ledar da aka bata. Turare ne a ciki, sai kuma kwalin wayar iPhone 11 Pro Max, sai kuma kayan kwalami dangin chocolate da candies. Abba ne ya baki? Abba ne. Oh, Maryama ta sake goge fuskarta da ƙaramin towel. Cikin zuciyarta hararan Ƙayyisa take yi. Damuwarta ba wayar da aka siya wa Ƙayyisan ba ne, ita ma irin wayar da take amfani da shi kenan. Bai ma kai wata 3 da Abban ya tambaye ta wani irin waya take so ba, ta ce masa iPhone 11, ya kuwa siya mata, duk da ma yayin iPhone 12 ake a lokacin. Wannan kulawar da ta lura ana ba wa Ƙayyisa shi ya shige mata ido. Shekaran jiya a gidansa Ashraf sai haba-haba ake da ita. Mutanen wajen na kiranta cute smallie. Da suka ji ta gama makaranta har tana bautar ƙasa, sai abin ya birge su. Gashi da Khalifa ya shigo ya ce ai ita ma Ƙayyisa yau ne birthday ɗinta, sai aka buge da yi mata waƙar happy birthday. Hajiya ce kawai abin bai mata daɗi ba, ta dinga yatsuna baki tana faɗin ɗaurewa ƙarya gindi. Akwai mutane da yawa da suka gama makaranta a ƙarancin shekaru. Zainab Ƙayyisa ba yarinya ba ce, amma yanayin jikinta ake ganin kamar a zahiri ba za ta fi 18 years ba. Sai dai kuma gaskiyar shine yanzu take cika shekara 24 a duniya. Ko da Khalifa ya faɗi shekarunta, sai ƙaryatawa suke suna faɗin bata kai ba. Zulfa ce ta yarda, don lokacin da take makaranta akwai wani ƙwaji a ajinsu suna masa ganin yaro, ashe a lokacin ma ya haura shekaru 30. Wasu suka fara tambayar ta wani mai take shafawa don skin ɗinta na da kyau, ta ce musu blue Vaseline, suka yi ta mamaki. Ranan kamar ma don Ƙayyisa suka je gidan, magana ɗaya biyu sai an saka zancenta. Kafin su tafi kuma Dad ya aiko a kira masa Ƙayyisa. Ko me ya bata ko ya gaya mata, har yanzu bata faɗa wa Maryaman ba. Saboda tsabar haushin Ƙayyisan ne ma ta ƙi bin su da za su koma, ta bi motar Yaya Salim. Anti Zee, har yanzu baki faɗa min abin da Dad ɗin Ashraf ya gaya miki ba. Kai, ba komai bane fa. Akwai takardar da na manta a cikin littafin da na bashi ne, shine ya bani. Da na gaya masa ina yin book review, sai ya ce na adding ɗinsa a page ɗina. Au, ni na ɗauka birthday gift ya baki. Kwaɗayi ko? To ba abin da aka bani. Ƙayyisa ta yi maganar tana dariya. Maryama ta bi ta da wani irin kallo. Da dare, Abba ya kira Sabira akan maganarta da Khalid. Wai Khalid ya kira ya faɗa mishi ta ce auren su sai ta gama service. Ba kya son aurensa yanzu? Me yasa kika sa na karɓi sadakinsa? Halima, wani zance kika kitsa wa ‘yarki? Hajiya da ke gefe ta ce, ba ga ka ga ita ba, ka tambaye ta za ta maka bayani. Sabira ta yi luwai-luwai da idanu, yau dai ɗaya ba ta da support ɗin Hajiya. Abba, dama fa, kimin shiru, ya kalli Hajiya ya ce, gobe ni da Alhaji mai kuɗi za mu je kai sadakin Abdul. Iyayenta sun ce ba sa son a ɗau dogon lokaci, don haka ki fara duk wani shirye-shirye, nan da sati 3 za a haɗa auren Abdul da na Sabira. Abba, dan Allah ka yi haƙuri, please ka bani lokaci ko da 3 months ne. Zan saɓa miki Sabira. Ni na kawo miki Khalid ne? So kike ki maida ni mutumin banza? Ba a falon nan na tambaye ki kina son Khalid kika ce kina son sa ba? Abba, mun yi faɗa, ba na son, idan baki shiru ba sai na kwaɗa miki wannan akai. Ya nuna mug ɗin da ke gabansa da aka kawo masa shayi ɗazu. Halima, bana son matsala, ki ja mata kunne kar ta yi abin da zai sa na canja mata a gidan nan. Ya kalli Sabira da ta rufe fuska tana kuka. Uban me zaki min a gida na shekara 1 bayan da sadakin wani a kanki? Ka dai daina ɗaga murya, it's not good for your health. Tashi ki bani waje, ya daka wa Sabira tsawa. Shi yadda ya ga Hajiya bata tsoma baki cikin maganar ba, ya tabbatar matsalar ba daga Hajiya bane. Dan da yanzu suna musayar magana. ‘Yan iskan yara kawai, just calm down Alhaji. Hajiya ta faɗa tana shafa hannunsa. Ba kasafai kake mafarki kuma abin ya faru a zahiri ba. Mutane kaɗan ke da irin wannan baiwa. Mafarkin Nura Ƙayyisa ta tashi da shi, wai ya zo yana ba ta haƙuri akan abin da ya aikata mata, har da cewa yana so ya dawo gare ta. Haka kawai wannan mafarki ya canja fasalin safiyarta, ta dinga jinta kamar wata marar lafiya. When it comes to Nura, komanta canjawa yake. Har yanzu idan za ta yi tunaninsa sai ta ji zuciyarta na mata nauyi, ta dinga jin haushinsa ya turnuƙe mata zuciya. Idan haushin ya haɗu da burbuɗin soyayyarsa da yake maƙale a zuciyarta, sai ta shiga wani ƙunci. Irin wannan ƙuncin ta shiga yau da safe.
Ko iya karyawa ba ta yi ba, duk da kuwa lafiyayyen breakfast aka shirya a gidan. A haka ta shirya Khalifa ya kai ta wajen aiki. Sau biyu tana ɗauko wayarta za ta typing sunansa a Facebook, sai kuma ta hana kanta yin hakan. Ta ce ba za ta bibiye shi ba, amma a kullum tunaninta ko da sau ɗaya ne ya neme ta. Takan gaya wa kanta cewa she need answers, shi yasa ta kasa mantawa da shi. Ashraf bai zo da wuri ba, gashi har an kusa ƙarfe 11 na safe. Rashin aikin yi yasa ta kwanta akan desk tana jin yunwa na fisgarta, amma ta kasa tashi ta nemo abin da za ta ci. Can Mr. Kamal ya shigo, wai yana neman wasu takardu, ya shige ofis ɗin Ashraf. Ya jima a ciki kafin ya fito ɗauke da wani fayil. Kaisa na ganin sa bata ce komai ba. Daga ta waje take jin murya sama-sama ana tambayar wace ce sakatariyar. Yanzu shi Ashraf ɗin samun waje har sakatare ya ɗauka? Muryan ya yi mata kama da muryan da ta sani, ta girgiza kai, kila kamanni ne kawai. Kafin ta gama processing muryan aka turo ƙofa, ta ɗan firgita don har ta kifa kai akan desk. "Hello sakata." Ba mafarki ba ne, da gaske ne. Nura ne a gabanta, Nuranta. "Mai Z," ya kira da rawar murya. "Kun san juna ne?" Mr. Kamal da ke bayansa ya tambaya. Nura ya waske ya ce, "Ka san a Jos na yi service dina." "Wow, kaga coincidence ko?" "Eh wallahi." Duk abin da suke, Kaisa kallon Nura kawai take yi, mafarkinta na dawo mata. Nura ya ƙara ƙiba, bacin nan yana nan yadda ta san shi. "Mai Z, ya su baba?" ya sake magana bayan Mr. Kamal ya fita ya bar su. "I miss you, I really miss you. Kin ga ina sauri, so bari in baki namba na." Har ya ɗau wayarta ya saka nambarsa, bata ce ƙala ba. Karo na farko da ta ji haushin rashin sakawa wayar ta pin kenan. "Zan kira ki," ya faɗa yana kai hannunsa saitin kunnensa. Bayan fitansa kusan minti 10 ta ɗauka tana processing ɗin abin da ya faru. Nura ne ya zo. Nuranta. Wasu hawaye ne suka zubo mata. Ta so a ce ta iya buɗan baki ta masa magana, to ta ce masa me? Tana cikin wannan halin Ashraf ya shigo, ya wuce ta da sauri, ko gaishe ta bai yi ba kamar yadda ya saba. Kamar abu ya zo ɗauka don bai jima ba ya fito, sai a lokacin ya lura da yanayinta. "Are you okay?" "Yes," ta gyaɗa masa kai, ya juya ya fita. Ciwon ciki Kaisa ta tashi da shi tun tsakar dare, ta sani ulcer ne ya tashi mata. Throughout yau bata ci komai ba, da dare ma tea kawai ta iya sha, ta kasa cin abinci. Abubuwa ne da yawa suka taru suka cika mata kwanya. Wani ɓangare na zuciyarta na jiran Nura ya kira ta. Nambarsa da ya flashing ta gani, da alama ya canja namba don ba wacce ta sani da ba ne. A da yadda ta haddace nambar Nura ko nata nambar albarka. Nura bai kira ba, ita ma kuma bata danna lambar ba, duk da ta kasa saving number a wayarta. Saman cikinta zuwa ƙirjinta ya cunkushe mata, ta sha antacid ɗazu, amma bai lafa mata ba. Tana kwance sai nishi take a hankali. "Ina son ki Zee, kin min abin da ba zan taɓa mantawa ba." Ta tuno kalaman Nura ranar da ya fara gaya mata kalmar so. Daga baya da aurensu ya banje, takan yawan tariyo wannan kalaman a zuciyarta har ta haddace su a kanta da irin sigar da ya faɗe su. Ta jima tana faɗa wa kanta cewa saboda alkhairin da ta masa ya ce yana son ta, ba wai don komai ba, shi yasa da ya ga ya tsaya da ƙafafunsa sai ya gudu. Ɗazu da yamma da suka yi waya da baba, kamar ya so ya gano halin da take ciki, ta waske da cewa kanta ke ciwo. Da zai ji ta ambaci sunan Nura, ta sani hankalinsa ne zai tashi. Bata iya so ba, shi yasa har yau ta kasa mancewa da Nura. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.